Kimanin awa tun da safe nan, ƙarfe 7 na safe muka zo muka rubuta sunaye. Shine idan mutum ya zo ya rubuta suna, ya bada number waya, zai jira har lokacin da za a kawo gare shi, ya je gida ya dan samu abin da ya samu ya ci, ko kuma ya je dan wasu dan hidindimu, kuma ya dawo ya bi layin. Haka nan ne ake rayuwa yanzu. A jami'an banki ba wani bayani da suke, illa dai su kasuwar su dai ta buɗe kawai. Su ma suna nan suna cin kasuwar su, tun da Najeriya ta kasance kawai kowa dai dama yake son ya samu. Abin da dai ke faruwa shine zafi ne wanda yake kowa dai yana cikin zuciyan shi. Kuma kamar yadda kake gani, duk yanzu ya kamata a ce kowa ya je ya samu wuri ya kwanta. Tun da safe kana abu ɗaya, ko ka je neman kuɗi ka, ya kamata a ce ka ci abinci ka kwanta. Amma yanzu mutane, ka diba ka gani, yanzu wuraren after 11, amma mutane na nan tsaye wuri ɗaya. Yanzu ma wasu suka zo. Kuma wallahi jiya zan ce ko shekaran jiya, tun daga abin da ya kai ƙarfe 9 har ƙarfe 4 na dare ina bakin layin banki. Da kyar da kyar ne na samu 20,000 wanda zan je in 20,000. Kuma za ka ga cewa duk abin da za ka yi na rayuwa, ba ma kai kaɗai ba, yanzu kai ma har da makwabcinka. Idan ka je ka samu 20,000 ɗin, makwabcinka ma zai zo, don Allah ka ranta mishi kuɗi ko 2,000, shi ma har ya je ya samu. Gaskiya nukan ji damuwa, nukan ji kamar ma in bar ƙasat da na san yadda zan yi wallahi. Saboda yanzu ni gaskiya da za a ce ina da wani ɗan uwa wanda ke Najeriya kuma yana wata ƙasa, da zan ce mai gaskiya kai ya dawo, ya bari har ya ga yadda yanayi yayi. Saboda gaskiya ita Najeriya yadda ka san ma tashin duniya ne zai faru tsakani da Allah, saboda komi ya riga ya rikice wallahi. Gaskiya akwai ra'ayoyin jama'a game da mayin zaɓe. Shi wani magani yake yi, wallahi ba zai kada ƙuri'a ba, shi gaba ɗaya ma zaɓen bai yi, saboda ko dai ya zaɓa, kila ba lalle abin da ya zaɓa za a bashi ba, ko kuma ko ya zaɓa ba lalle a yi mishi abin da yake so ba. To shi kawai gani ake yi. Gaskiya mutane ma wasu suna da ra'ayin cewa kawai abin da gwamnati ta ga dama, wanda ta ga dama shi take ba, kuma in ta hau abin da ta ga dama shi take yi. Don haka ma zaɓen ma zuwa yi ne, wasu na ganin cewa bai ma da muhimmanci. Ni abin da a kira na ga gwamnati shine ta dibi Allah, ta sani cewa fa ko babu abin da talaka zai iya yi, to Allah na nan fa, kuma za a yi hisabi. Don haka duk abin da suka aikata, wallahi sai Allah ya tambaye su. Kuma wallahi they will go into account for it, kuma they will go into face the consequences of their actions. Therefore they should do what they're supposed to do.